Safiyar yau ne shahararriya ko kuma mu ce tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wacce ta jima tana jan zarenta kuma aka jima ana damawa da ita, wato Mama Daso, ta yi wani abu wanda ya ba wa mutane mamaki yayin da ya ɗaure wasu kawukansu har suke tunanin wannan abin da shahararriyar jarumar ta yi, wato Mama Daso, ba komai ba ne ba face rikicin tsufa. To mutane sun wayi gari da ganin abin da Mama Dason ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, abin da waɗansu daga cikin masoya ko kuma mu ce magoya bayanta suke ganin wannan abin ba komai ba ne ba budurwar zuciya. Idan ba haka ba, babu abin da zai sa Mama Dason ta wallafa wannan abin a shafinta na sada zumunta. Domin kuwa a halin yanzu babu abin da yake ta mutane suke ta surutu a kai kamar abin da Mama Dason ta wallafa a shafin nata na sada zumunta. Amma fa wasu mutanen suna ganin ba wannan ba ne karo na farko da Mama Dason ta saba wallafa abubuwa waɗanda suke janyo cece-kuce ko kuma waɗanda suke sa a yi ta surutu a kan nata. Hakan ya sa wasu daga cikin magoya bayan Mama Dason suke ganin cewar wannan abun ba wani abu ba ne wanda za a zauna ana surutu don Mama Dason ta aikata shi. Domin a baya ma ta yi abubuwan da suka fi wannan, don haka ba wani abu ba ne da za a zauna ana cece-kuce a kan shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai waɗanda suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ma wasu ɓangarorin labaru. To Mama Daso ta kasance tsohuwar jaruma wacce ta jima tana taka rawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda waɗansu suke mata kirari da cewa ta iya ta huta, domin kuwa kowane role ko kowane acting aka ba wa jarumar za ta hau ta yi shi yacce ake buƙata ba tare da an samu wata tangarɗa ko kuma wata matsala ba. Hakan ne yasa wasu daga cikin magoya ko masoyan shahararriyar jarumar, wato Mama Daso, suke mata kirari da ta iya ta huta, domin kuwa canji ko kuma mu ce juyin zamani bai sa an ajiye tsohuwar jaruma a gefe ba, kamar yadda in ba ku manta ba wasu jaruman an ajiye su a gefe an manta da su ba a yi da su. Amma shahararriyar jarumar, wato Mama Daso, saboda ƙwarewa da iyawa har yanzu tana ci gaba da jan zarenta a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma babu abin da take samu sai ci gaba da alkhairai a masana'antar ta Kannywood. Hakan ne ya sa muke kira ko kuma mu ce muke kira ga mutane su mata addu'a da fatan alkhairi. Menene ra'ayinku a kan irin aikin da Mama Daso take yi a cikin fina-finai? Ko dai mu ce ta taka a rayuwar wasu mata waɗanda suke takawa ba a yi. Domin wasu daga cikin masoyan jarumar suna ganin wannan abin da take yi ya wuce gona da iri, ba daidai ba ne. Domin waɗansu suna ganin ai idan ka girma akwai ai zama ba komai za a na yi ba. Ya kamata idan aka kawo mata aiki tana zaɓar abin da ba zai taɓa ƙimarta ko darajarta ba. Wannan shi ne irin shawarwarin da wasu daga cikin masoya ko kuma mu ce magoya bayan shahararriyar jarumar, wato Mama Daso, suke ba da shawarwari a kan abin da ya dace da rayuwarta. Domin kuwa ko ba komai a nasu ganin suna ganin cewa rayuwar tsufa ya fara kama ta kuma shekaru sun fara ja. Amma abin da wasu daga cikin masoya ko kuma mu ce magoya bayan shahararriyar tsohuwar jarumar, wato Mama Daso, suka kasa ganewa shi ne dukkan wani jarumi ko jaruma ba ainihin rayuwar siyasa suke takama ba, wanda ko da wasa in aka yi musu wani wargi ko kuma wasa ba zai taɓa taɓa ko darajarta ba. Amma akasari in yana taka rawa a labarai a wasu ya dace matuƙar bai saɓa da shari'ar ko kuma mu ce koyarwar addinin Musulunci ba. Kada dai mu ja ku da tsauri, bara mu koma kan ainihin maudu'inmu. A safiyar yau ne Mama Daso.